Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
A yayin da masana ke cewa bayar da 'yancin ƙananan hukumomi shine mafita wajen samun sauƙin rayuwa, hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce ba za ta iya gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi ba har sai an yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa kwaskwarima. Jam'iyyar PDP na ci gaba da gudanar da shirin na tunkarar babban zaɓen 2027, har ma a wannan rana kwamitin shura na gidan Malam Ibrahim Shekarau sun gudanar da wani taro. A jam'iyyar NNPP kuwa wasu mabiyanta ne ke zargin yin kitso da kwarkwata a kunshin gwamnatin Kano.
Ina ɗaya daga ciki wanda ake zargin akan sun yaƙi gwamnatin jihar Kano.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan cece kucen da ke faruwa kan batun yancin ƙananan hukumomi, yanzu haka dai hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ce ba za ta iya gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomin ba har sai an yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa kwaskwarima. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu yayin wani taron wayar da kai ga shugabannin hukumar na jihohi ya ce matuƙar ba a gyara kundin tsarin mulki ba to fa hukumar INEC ba ta da ikon gudanar da wani katabusa batun zaɓukan ƙananan hukumomi, kawai dai za ta tsaya ne a batun zaɓukan ƙasa da na jihohi. Baya-bayan nan dai an hango yadda aka ringa kai ruwa rana tsakanin wasu wakilai da ma gwamnoni haɗi da gwamnatin tarayya kan batun yancin na ƙananan hukumomin, wanda har sai da ta kai gwamnatin tarayya ta kai ƙarar gwamnoni gaban kotun koli dangane da batun taɓa kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Batu ne dai da masana ke cewa akwai tarin alfanu da wancan yanci zai samar wajen ƙara kawo tsaro da kuma samar da aikin yi ga matasa tare da tabbatar da ƙananan hukumomin sun samu ayyukan raya ƙasa. Idan za a tuna da hatta wakilin kudancin Kano Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya gabatar da wannan buƙata a gaban majalisa, inda a ciki ya buƙaci ɗaukin shugaban ƙasa da ma dukkanin masu ruwa da tsaki wajen kawo wa wannan batu na 'yanci ɗauki. Masana dai na cewa na daga cikin manyan ƙalubalen da ƙasar nan ke fuskanta akwai batun riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi da gwamnoni ke yi, wanda masanan suka tafi kan cewa baiwa ƙananan hukumomin kuɗaɗen su kai tsaye zai taimaka wajen farfadowar tattalin arziki. Wala Allah hakan ce ta sanya majalisar wakilai ke cewa cikin shekara guda ta amince da ƙudiri guda 89 tare da gabatar da 679 wanda yanzu haka ake kan tattauna su a gaban majalisar. Shugaban majalisar da Honorable Tajuddin Abbas ya ce cikin waɗancan ƙudiri akwai batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye, musamman batun yaƙar talauci da fatara da rashin tsaro, sai kuma batun samar da aikin yi. Yayin zaman ta daina wannan Talata, majalisar ta kuma buƙaci dukkanin mambobin da su ƙara zage damtse wajen ci gaba da kawo batutuwan da suka shafi rayuwar al'umma kai tsaye, domin kuwa da bazarsu ne ko wani wakili ke taka rawa. Sai dai kuma majalisar na furta hakan ne gabar da ministan ilimi Tahir Mamman ke cewa gwamnati kaɗai ba za ta iya ɗaukar nauyin harkokin ilimi ba har sai masu hannu da shuni sun dafa mata. Yayin wani taro a jami'ar Nsukka, ministan ya ce duk da cewa gwamnatin tarayya na ci gaba da kashe maƙudan kuɗaɗe a ɓangaren na ilimi, amma dai idan dambu yayi yawa baya jin mai, batun da yana yi wa gwamnatin yawa. A don haka sai kowa ya shigo tare da bayar da gudunmawarsa, kana za a samu wadataccen ilimi a Najeriya. Ire-iren waɗannan matsaloli dai musamman mi'ara koma baya da ake ci gaba da samu a ɓangarori mabambanta ya sanya wasu ke ƙara jefa shakku kan sha'anin gyaruwar Najeriya, wanda Comrade Bello Basi Fagge ke cewa in har ana buƙatar dawowa bisa turba to fa sai an bi ta wasu matakai.
Sun fi kowa sanin halin da talaka yake ciki, kuma duk musifar da ake ciki a ƙasar nan su suka tsuguna suka ƙyanƙyashe kwan da ya haifar da waɗannan musibin. Abubuwa ne ga su nan a zahiri, abubuwa ne na wanda zaka ce ba dalilin yin su. Yanzu bari baku wannan misalin. Wannan shigar rigar subsidy da ake yi, shin Najeriya ta fi ƙarfin ta iya tace man fetur ɗinta a cikin ta? Ka ɗauka ma misali a ce misali inda ci gaba suke buƙata ko kuma suna tausayin al'ummar Najeriya. Yau a zo a ce a tace man fetur a cikin Najeriya, a ce talakan Najeriya zai iya sayan litan man fetur ₦100, ₦100, a caje shi kawai cost of production na samar da man nan. Duk musifar da za su yi wa talaka su je su yi, za a zauna lafiya, ƙasar nan za ta samu daidaito. Amma sun ƙi yin wancan aikin. Saboda haka wannan abin ni a wajena, in suna ƙaunar talakan Najeriya, su ba wa local government kuɗinta, sannan su shawarci shugaba Tinubu wancan tsarin na Muhammadu Buhari a sauka daga kan shi.
Wanne ne?
Magana cewa rufe boda ko mu ci da kanmu, ƙasar da baka da tsaro, ƙasar da baka da tsari na mechanized farming, ƙasar da baka da wutar lantarki tartibiya, ƙasar da baka da tsari na yaƙar cin hanci da rashawa yadda gwamnati in ta tashi taimakawa manoman zai je gare su, wani irin abu zaka zo da shi ka ce wai zai kai ga al'umma? Babu. Ka gane ko?
Akan batun buɗe bodan nan, wani ya ba da shawara ya ce malaman addini da sarakuna da manyan 'yan kasuwa da jagoran al'umma su je su ce suna ganin son ganin shugaban kasa kawai suna so a buɗe boda. Kana kan wani ra'ayi?
A sosai kan ani da ban taɓa goyon bayan rufe boda ba. Rufe boda a zai wahala zai wahala ya tasiri, Muzammil.
Wai wannan tawagar da za a yi nake magana. A ja hankalinsu. Eh, amma ya kamata a ja hankalinsu.
A ina goyon baya 100% saboda duk mai hankali a ƙasar nan ya san cewa a zamanin Buhari an rufe wa 'yan jari hujja ne ko kuma an tokare musu talaka kawai suna matsarsa. Shine abin da ake kenan. Ka gane ko? Kai talaka an rufe boda don wa'annan mutanen an ba su kuɗin ƙasa sun yi kuɗi kuma su rinka yi maka matsan gyaɗa. Abin da ake kenan. Tun da aka rufe boda har ka yanzu babu wani ci gaba da aka samu. Tun da aka rufe boda daga lokacin da Muhammadu Buhari ya rufe boda, Muzammil, har kawo yanzu ake ɗanɗana musifar tsadar abinci a Najeriya, kuma ba a taɓa samun ci gaba ba kowace rana ɗaya. Kuma duk mutum mai hankali idan ya abu ɗaya yau ya ga yayi kuskure, Muzammil, baya maimaita shi gobe. Kuskure ɗaya a wajen mai hankali an riga an wuce wajen, sai yayi bibiya ya ga dalilin me yasa ya samu wannan kuskuren. Rufe boda a ƙasa idan ta ci gaba abu ne mai kyau. Ko China da ake magana, ai kamata wata ran mu zauna mu tattauna issue na rufe boda na China. Ba haka suka yi ba, ni na gaya ma ba haka suka yi ba.
Allah ya kyauta.
Waɗanda suke fakewa da China su ce kaza, mun bibiya ba haka aka yi ba. Ka gane ko? Ita ƙasa idan kafin ai policy yana da buƙatar waɗansu su structure kafin a zo a saka shi.
Comrade Bello Basi Fagge kenan, guda cikin 'yan gwagwarmaya a ƙasar nan. Kuma ba wai ga su kaɗai ba, hatta mabiya jam'iyyar APC da suka yi uwa da makarbiya wajen tabbatuwar gwamnatin ƙasa irin su matashi Shehu Fulana da Katana cewa ya kamata a kwance rigiza a sake shiri.
Mai girma Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu, ya zama wajibi a kwance rigiza a sake shiri domin al'umman Najeriya suna cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu a ce talaka ba zai iya yin ci uku ba, musamman mutanen arewacin Najeriya. To mu jam'iyyar APC mu muka ɗau tallanta a kanmu a jihar Kano, kuma mu muka tallata ka, kuma ba mu yadda mun yi tallanka ba sai muna maka kyakkyawan zato za ka iya tsirar da al'umman Najeriya, talaka ya ji daɗi. Ko wannan jam'iyya ta APC da ta mulki ta baya a ƙasa ba fa daɗinta muka ji ba, haƙuri muka yi. Kawai manyan mutanenmu ne da suke cikin jam'iyya su suke riƙe al'umma su a jihar Kano.
Ku kuke tallan fa jam'iyyar APC.
Na faɗa maka mu muka yi tallanta kwararo kwararo. Ai mutanen da suke cikin jam'iyyar APC daga gwamnoni zuwa 'yan majalisu su suna taimakawa al'ummar jihar Kano.
To a ina matsalar?
A ƙasa yake, kuma ya zama wajibi a gyara. Yanzu fa talaka tafiya yake, shi ba mota ba, shi ba mashin ba, yana tafiya yana ribos, yana tafiya yana sinkin. Ya kamata Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu ka dubi mutanen Najeriya, a sauƙaƙa farashi ko a buɗe boda ko wannan tallafi da aka janye a dawo da shi, ko ma menene, mu dai masarufi ya dawo daidai. Amma an ba haka ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, 2027 akwai matsala. Kaga fa mu fa yanzu a jihar Kano fa ba fa APC ce take mulki ba. Kaga irin mulkin da ake yi na tafka tafka a jihar Kano fa. To yanzu a ce sama ba daɗi, ƙasan ma ba daɗi. Ya kamata yadda ba ma jin daɗi a jihar Kano ya kasance an gyara mana saman nan koma sayaya.
Bola Ahmad Tinubu fa ya yi wani umarni na cewa zai ba da naira 50,000 50 ga 'yan ƙasa. Wannan ma ba tallafi ba ne, rage raɗaɗi.
Malam, ba magana tallafi nake bai yayi ko ya buɗe boda ko a janye wannan tallafi da aka janye a dawo da shi, ya kasance masarufi ya sako.
Ai rage raɗaɗi ne.
Ina faɗa maka talaka yana neman mutuwa saboda yunwa. Duk abin da za
Za a raba kayan abinci a ba gwamnoni fa su raba wa al'umma.
Wai menene yake damun ka ne? Ina faɗa maka ana ga yaƙi kana ga ƙura. Al'umma ba abinci, a yi sako da masarufi talaka ya ji daɗi.
Abincin fa za a raba lana.
Ina tabbatar maka da cewa in an tafi haka 2027 akwai matsala.
Shehu Fulana Dakata kenan, matashi a jam'iyyar APC. Wala Allah kuma irin wannan taku na jam'iyyar APC ne ya sanya aka jiyo jam'iyyar hamayya ta PDP na ci gaba da ɗaura ɗamara tare da gyatta barakar cikin gida.
Duka dai domin tunkarar babban zaɓen 2027. A nan Kano ma dai jam'iyyar na wani shiri na zaɓin nagartattun shugabanni waɗanda za su tunkari matsalolin jam'iyyar tare da dawo da ita cikin hayyacinta. A wannan rana dai an jiyo kwamitin shura na gidan siyasar Sanata Malam Ibrahim Shekarau sun gudanar da wani taro domin dai wayar da kan mabiya jam'iyyar wajen zaɓin nagartattun shugabanni. Har ma yayin wancan taro aka jiyo shugaban kwamitin DG Umar Mustapha Mai Musuleta na wasu jawabai.
Cewa a zo ya haska mana abubuwan da ake ciki da kuma me za a yi ta hanyar da za a yi. Ina fata za mu saurare shi sosai, za kuma mu saukar da abin da zai gaya mana har mu zaɓu. Wannan umarni ne. Mu saurara sosai, mu ji, mu fahimci kuma abun. Muna fatan wannan zaɓe da za yi, Allah ya baiwa jam'iyyar PDP nasara, tula gidan Sardauna. Allah ya sa duk zaɓe da za a yi a mazaɓu mu ji ko ina an ɗaga mu ne. Haka a local government, haka a jihar ma. Kowa ya san ɗimbin jama'ar da muke da su. Yanzu lokaci ne da za a nuna gaskiya ne muna nan ɗin, tunda dai zaɓe ne. Mu fito mu gwada ƙarfinmu kuma Allah ya ba mu nasara. Mu kuma nemi haɗin kan dukkan 'yan uwa da suke PDP, domin an ce mutum ɗaya baya ɗaukar ɗaki, wani ma ɗan taɓa zai yi kawai, amma dai da shi a ciki. To haɗin kai wajibi ne a wannan al'amari.
Shugaban kwamitin shura kenan DG Umar Mustapha Mai Musuleta, wanda kammala jawabinsa ke da wuya sai aka jiyo Sanata Malam Ibrahim Shekarau na cewa tsarin jam'iyyar PDP na bisa turba tun a shekarun baya.
A ran da muka zo buɗe tasha ta wuta a Kumbotso, Jonathan ya zo, ni na karɓe shi, muna gwamnatin ANPP. Suna biyu Musa Kwankwaso mai girma gwamna suna gurin. Sai nake ba wa Jonathan labari cewa kai mana godiya gurin ciyamomin PDP na Kano, duk wani haɗin kai da muke nema suna bamu. Sai na ce mai masaukin mu Kumbotso gashi can na PDP ne, sun ce a kira shi. Ya zo ya tsuguna gaban mu ne da Jonathan, shi kaga wannan dan PDP ne, amma wallahi yana ba mu haɗin kai, ka gode masa. Amma kun san me biyo baya a ilimi irin na dan uwa na Rabi'u Musa Kwankwaso? Sai ce to la musalla ala, ashe Mannirin babba na gudu dan gidan Shekarau ne, bai fi san me aka yi ba. Wai ya ga na kira shi ya tsuguna gabana da Jonathan, bai san jam'iyyar nake yabawa ba. Da karannan ya jazare ya ce sai abin da ya ture buzu naɗi, Manir ba zai sake koma ba. Dan Kumbotso duk sun san an yi wannan. To da muke kwanan nan ciyamomi sun zo min jaje gaba ɗayansu wanda muke gwamnati da su duk unguwar Gettai, ciyaman na Kuncigo shi ya tashi yake jawabi, sai da ya karanto wannan labarin tas, ice har gobe duk abin da kake ciki wallahi muna tare da shi. Saboda haka tallan da za ku yi wa magoya baya su shigo wannan alherin, amma takare ne gani a kar. Idan ba su ga maslaha tsakaninmu ba da zaman lafiya, mu yanzu da muke da katunan PDP, ya za a wani shigo? Ai masu magana na cewa an yi walƙiya an ga idon kowa, kuma a tafiyar da muke yi mun yi shugabancin nan, wayancan masu yi so akwai ma'auni daidai da na kowa. Mun shekara 8, yan uwana Rabi'u Musa Kwankwaso da ɗan uwana Gandu ya shekara 8. An ci miyar gidan Kwankwaso, an ci miyar gidan Shekarau, an ci miyar gidan Ganduje. Kowa zai je ya tuna daɗin miyar da ya ci.
Sanata Malam Ibrahim Shekarau kenan, tsohon gwamnan jihar Kano, jihar da yanzu haka gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke shan yabo daga jam'iyyar NNPP bisa yadda ya sauke ta goma shi ga 'yan fansho, wanda kakakin jam'iyyar Honorable Musa Nuhu 'yan kaba ke cewa kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu.
Muna godiya ga mai girma gwamna da wannan abu na alkhairi da ya yi na biyan mutanen fansho, a wanda ya ware kuɗi har kusan naira biliyan 5 ko 6 ma, wanda alhamdulillah mun ga 'yan fansho suna cikin murna kuma suna godiya ga Allah, sabanin irin yadda aka tafi kar da su a gwamnati ta baya. Wannan gwamnati tamu gwamnati ce mai cika alkawari kuma mai faɗa da cikawa. Duk yawanci 'yan fanshon nan an ba su cakacakansu, kuma kowa akasarin sun samu kuɗaɗensu. Kuma abun farin ciki shine Ba wanda aka yi wa funce na ₦10 a cikin haƙƙinsa. Muna godiya ga mai girma gwamna da wannan abin alkhairi da ya yi. Wasu sun samu damar zarafin da za su aure da 'ya'ya, wasu gidaje za su saya, wasu umara za su tafi, wasu aikin hajji za su tafi. Wannan dama muna godiya da wannan gwamnati tamu ta NNPP a ƙarƙashin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir. Ba abin da za mu ce masa sai fatan alkhairi. Haka kuma ga kuɗaɗe da ya ware aka tura wa Subeb domin gyaran makarantu na firamare. Za a gina wasu ajujuwa sababbi, za kuma a gyara waɗanda suka lalace. Su ma muna godiya ga mai girma gwamna da wannan aiki na alkhairi da yi. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya sa a maimaita irin waɗannan ayyuka. Tabbas za su ji hantar mutane, kuma wannan arziki zai shigo cikin al'umma. Muna godiya ƙwarai ga mai girma gwamna. Mai girma gwamna, muna maka tuni da masallatai na Juma'a da na Hamsa Salawatu. Mai girma gwamna, akwai buƙatar a kula da masallatai dan suna cikin wani hali. Tsofaffin masallatai da suke a unguwanni a ba da dama a duba su. Wasu ba su da gurin kama ruwa, wasu kuma zuba suke yi, wasu ba su da abin shimfiɗa. Saboda haka ana cewa miyo mai girma gwamna tuni, muna kuma yi wa mai girma fatan alkhairi.
Sai dai kuma Honorable Musa Nuhu ‘Yan Kaba na wannan bayani ne daidai gabar da mabiya APC ke cewa wai ina kudan yake ma ballanta na romansa dangane da batun tallafin rayuwar al'umma, wanda tsohon SA Sale Kala Kawo ke ajiye ayar tambaya ga gwamnatin.
Kira na zo na yi ga gwamnatin tarayya akan haƙoƙin da take tunanin za ta wa gwamnoni na tallafi da za a raba wa al'umma. Mu dai namu na jihar Kano muna roƙon gwamnatin tarayya ta dakatar da baiwa gwamnatin jihar Kano wannan tallafi, domin gani muke in an zo da tallafin nan ba talakan Kano ne zai amfana da shi ba, domin a baya an ba da tallafin nan na palliative da aka yi, mu dai ba mu ga wani abu da za mu iya ɗagawa mu nuna cewa ga wani tallafi da gwamnatin jihar Kano ta shigo da shi wanda kowa ya amfana ba. Saboda haka ba ma buƙatar a ɗauki tallafin nan a bayar, a tsaya cak tukunna sai abin da hali ya yi. In dattawan jihar Kano sun ga abin da ya kamata su yi, su gaya wa shugaban ƙasa ga abin da ya kamata a yi, in ya so alabashi a shigo da kuɗin, mun san ido ya dawo kan kuɗin.
Anya al'umma ba za su ce ku ne kaɗai ba ku gani ba, tunda al'umma sun fito suna ta son barka akan
wannan magana son barka. Yanzu wannan tallafin da suka ce sun bayan na naira 50,000 50,000, kai ka ga wanda aka baiwa? Ni dai ban gani ba. Kuma in zaka ɗauki abin maganar ka ka zagaye jihar Kano yanzu ka ce mutum ya gaya ma wanda isan an bashi tallafin naira 50,000, ba za ka gani ba. Su suke kiɗan su, suke rawar su, mutane ne da ba su san daga inda suke ba kuma ba san ina za su je ba. Domin ba yadda za a yi a ce gwamna ya yi shekara ɗaya ya kasa nuna aikin da za a iya masa san barka a jihar kamar yadda sauran gwamnoni suka yi. Yanzu kamar gwamnan Zamfara ya fito da ayyukan da yi a shekararsa ɗaya, gwamnan Sokoto ya bayyana nasa, gwamnan Katsina ya bayyana nasa. Munan Kano Madugu ya ce adawa ta hana gwamna yi aiki a tsawon shekara ɗaya. Da adawa tana iya hana gwamna yi aiki, da Dr. Abdullahi Umar Ganduje sunansa bai fito a jerin sunayen da gwamna ya tsaya a gaban mutane yake gaya wa al'umma cewa gadar kaza su suka zana Ganduje i, gadar kaza su suka zana Ganduje i. Wannan abun da gwamna i a wannan satin wadda babu kamarsa.
Akwai 'yan fansho fa da suke ta son barka, an fito da su daga cikin kakanikayi da suka fara.
Ka tafi pension board ɗin ka nemi mai gaskiya da riƙon amana da tsoron Allah i gaya maka shin abin da gwamna i faɗa ya tabbata an yi wa'annan kuɗin da aka ce an fitar da su, an fitar ya shiga asusu na pension board an fara rabawa al'umma.
Da fa aka fara raba wannan kasho na biyu ne.
To gaya mu mutum ɗaya da ka sani a unguwarku ko kai unguwarku babu dan fansho wanda ka san cewa an bashi wannan kuɗin. In akwai gaya mana, ba mu ce ba a bayar ba, amma wa aka baiwa? Ina dan fanshin da zai iya fitowa idan ki ƙirji ya ce an bashi?
Sale Kala Kawo kenan, tsohon hadimi ga tsohuwar gwamnatin Gandujiya. Daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu kuwa, Abdulwahab Ayuba Oyoyo ne ke cewa duk da gunagunin wasu mabiya jam'iyyarsu ta APC kan zargin su na leƙawa tsakar gidan jam'iyyar NNPP, amma dai duk inda suka tsinci gaskiya babu makawa sai sun bayyana wa al'umma.
Yau jirgin Imamu Basiru wanda yake a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari gidan sasarin Kwankwasiya Alhaji Rabi'u na Gogo Gano ya ɗauko Abdulwahabu Ayuba Oyoyo Baba na gidan Jigo Falanti, jigon gidan ruwa, jigon gidan Nasir Ibrahim Matage. Na ji wasu mutane a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari suna wani gunaguni, na ji wasu daga cikin jam'iyyata ta APC suna wani gunaguni saboda mun zo mun yabawa Sanata Hanga da wannan yaron Abdulrahman Bala Abdullahi ɗan takarar kansila a mazaɓar Dawaki. Ina mai tabbatarwa da wayannan jam'iyyar wannan gunagunin da kuke yi, wallahi ba za mu fasa ba. Idan APC ta yi gaskiya mu faɗa, idan APC ta yi ba daidai ba mu faɗa, idan NNPP ta yi daidai mu faɗa, idan ta yi ba daidai ba dole ne mu zo mu faɗa. Abdulrahman ɗan gidan Bala Abdullahi, ka shiga mazaɓar Dawaki da babban sallah, na ga ka raba alheri, kuɗi a ambulan 20,000, 30,000, 50,000 da shugabancin jam'iyyar.
Jam'iyyar ka da jagorori, ka bi gidajen 'yan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari da katan ɗin ruwa da katan ɗin lemo, wani katan 5, wani katan 6, wani katan 7. Ina mai tabbatar wa jam'iyyar nan idan ba ta ɗauki takarar kansila ta bawa Abdulrahman ɗan gidan Alhaji Bala Abdullahi a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba a mazaɓar Dawaki, da shi da sakatarensa Halifa na Hajiya, Halifan Hajiya, ku ci gaba da kamfen. Ina mai tabbatar muku da cewa ko me za a yi a jam'iyyar NNPP, ni a APC sai na zo na shiga rigima an ba ku takara a mazaɓar Dawaki domin jagorancin da ya fito daga gidan Abba Jagaba. Ina mai tabbatar muku da cewa a matsayinsa na darakta kamfen wanda iwa sanata Hanga, ya yi wa ɗan majalisar tarayya MD Hassan Barisa, ya yi wa Abba Makama Gano ɗan majalisar jiha, ya zama mana dole mu yaba wa gidan Abba Jagaba, mu fito da ɗan gidansa ya yi takarar kansila a mazaɓar Dawaki 2024, ya zama mana dole. Ni Abdulwahabu Ayuba Oyoyo Baba ina kira da jam'iyyata ta APC, ina Falanti, ina Abdulwahabu wanda ake kiransa ɗan Hizba. Abdulwahabu, ka tafi Lahadin Makole ka nemo Abdullahi ɗan Dawaki mai gidan ruwa wanda yake a Lahadin Makole. Ina Abba mai foundation, ina Alhaji Hamisu, Alhaji Rabi Itamo. Ya kamata mu ɗaura ɗamara jam'iyyar mu ta APC, ga jam'iyyar NNPP nan ƙarƙashin jagorancin Abba Jagaba da Abdulrahman ɗan gidan Abdullahi Bala da sakatarensa a Halifa ɗan Hajiya, za su ci mu da yaƙi a mazaɓar Dawaki.
To amma Honorable Abdulwahab Ayuba Oyoyo na furta hakan ne gabar da ahalin ƙaramar hukumar Madobi ke cewa san barka dangane da batun wakilcin Honorable Suleiman Muktar ɗan Malam a zauren majalisar jiha. Ko da dai cikin kalaman na shugaban ƙungiyar Kwankwasiyya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam ɗan Muji Suya Gora, akwai zargin kitso da kwarkwata da ya ce sun gano a shugabancin gidan zu.
Akan harkan nan ba wanda zai buɗe mana ido ko ya rena mana hankali. Saboda haka duk wani ɗan jihar Kano ko ɗan arewacin Najeriya yana da kyau, ko ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko sanata, ya zo ya koyi da Suleiman Mukutar ɗan Malam jikan Malam bisa abubuwa da ya kawo a cikin shekara ɗaya, wanda yake duk jihar Kano babu wani ɗan majalisar jiha wanda ya kawo abubuwa na ci gaba kamar Suleiman Mukutar ɗan Malam jikan Malam. Saboda Suleiman Mukutar ɗan Malam jikan Malam ya kawo abubuwa na ci gaba, ya kawo abubuwa na taimakon al'umma a Madobi Local Government, wanda yake a cikin shekara ɗaya ya tashin farko ya ɗebi al'umma ya ba su motoci da babura a Madobi Local Government, ya kuma ɗiba al'umma at least mutum 201 tashin farko ya ba su jari, kayan aiki za su taimaki kansu su taimaki al'umma. Yau a cikin wayan ne ba wannan jarin, yau at least akwai mutane da dama wanda suna taimakon wasu, suna taimakon al'umma a sanadiyar wannan jari da ya ɗauka ya ba su. Yau Suleiman Mukutar ɗan Malam jikan Malam, ka gode wa Allah. Al'ummar jihar Kano suna godiya, al'umma arewacin Najeriya suna godiya. Kuma yana da kyau dukkan wani ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko sanata izo i koyi da Suleiman Mukutar ɗan Malam jikan Malam, ya kuma ɗiba filaye wato a Madobi Local Government, izo i gina masallatai da islamiyu a Madobi Local Government, a tilis za su kai guda 10, wadda yake tunda muke ɗan majalisar jiha a Madobi ba mu taɓa samun wani ɗan majalisar jiha wanda ya kawo abubuwa na ci gaba a cikin shekara ɗaya kamar Suleiman Mukutar ɗan Malam jikan Malam ba. Ka ina son tabbatar mu al'ummar jihar Kano wannan aikin da iya a cikin shekara ɗaya, wannan shine aikin shekara 8 ɗin wasu wanda suka zo suka wakilce mu a Madobi Local Government. Ka ina son tabbatar da al'ummar jihar Kano ma aikin da Suleiman Mukutar ɗan Malam jikan Malam yayi a cikin wannan shekara ɗayan ma babu wani ɗan majalisar jiha wanda ya yi shi ma a shekara 8. Saboda haka wannan ɗan Malam jikan Malam ya tabbatar da cewa bai ci amana gwamna ba, bai ci amana injiniya sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Saboda haka mu al'ummar Madobi Local Government da al'ummar Kura Madobi Garin Malam da al'ummar jihar Kano muna tare da Suleiman Mukutar ɗan Malam jikan Malam, domin mutum ne mai amana, mutum ne mai ƙoƙarin ya taimaki al'umma. Da wannan nake so in kira da mai girma gwamna, wannan MD na gidan zu a yi gaggawa cire shi domin wasu dalili guda biyu. Saboda haka mai girma gwamna, muna tunani muna zargi akan dukkan wanda aka ɗauki appointment aka bashi, ana ɗauko ainihin yan Kwankwasiya wa'anda suka yi Kwankwasiya wahala. Amma zargi mai ƙarfi, wannan MD na gidan zu ba ainihin ɗan Kwankwasiya ba ne, domin akwai zargi mai ƙarfi lokacin da ake shari'a ana zargin da shi da wani MD sun haɗa kai sun zo suna yaƙar gwamnatin jihar Kano. To mai girma gwamna, ina ɗaya daga ciki wanda ake zargin shi akan sun yaƙi gwamnatin jihar Kano. Saboda haka mai girma gwamna, akwai zargi mai ƙarfi wanda yake dukkan wasu ma'aikata da suke gidan zu ba sa jin daɗin aikin zama da shi, ba sa jin daɗin aiki da shi, domin muna zargin duk ma'aikatan gidan zu nan yan Kwankwasiya ne, shi kuma baya so a kawo abubuwa na Kwankwasiya a gidan zu. Saboda haka mai girma gwamna, in dai wannan zargi ya tabbata, kaga baya da wani amfanin a bashi a gidan zu ɗin nan, a cire shi, wara a sauke shi, a kawo mutane ainihin yan Kwankwasiya waɗanda suka Kwankwasiya shi ma.
Ɗan Maje Suya Gora kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam.
Wanda kuma da shi ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.